Rufe ta yi da bargo ya sake kissing lips nata kafin ya kashe mata wuta. Ya juya ya fito tare da rufo ɗakin. Har lokacin Mami bata hawo ba. Sai kawai ya sauko. Yana ƙarasowa falon ƙasan za ta hawo. Kallonsa dai tana cewa, "Sorry Aƙil, na tsaya magana ne a waya, ina ta saurin na gama ɗin kuma. Tafiya za ka yi ne?" Ɗan kallon agogon hannunsa ya yi ya ce, "Yes Mami, gobe zan dawo. Ke ma yanzu kina buƙatar hutawa saboda kin yi tafiya." Cikin nuna tata kulawar ita ma ta ce, "Ok, sai da safe. Ka kula kai ma." Juyawa ya fice. A haraba suka sake haɗuwa da Uncle Lulu. Suka ɗan sake magana suka yi sai da safe ya wuce. Washegari ma ta jima tana bacci, ta yi latti sosai, da yake ta yi sallarta ta asuba tun subuhi. Sai da ta samu kwana 2 kafin ta samu jikin nata ya warware baki ɗaya, har ma ta koma makaranta. Washegari da asuba ma da ƙyar ta tashi ta yi sallah ta koma barci. Ba ta farka ba sai ƙarfe 11. Lokacin kowa ma na gida ranar, da yake weekend ne, ita ma ba don ta so ba ta tafi makaranta, lecture ɗaya ta yi ta dawo gida. Tana dawowa abinci ta ci ta haye ɗakinta ta kwanta tana barci. Sai yamma ta samu jikinta ya sake. Ta yi wanka ta sake cin abinci da sallah tukunna ta dawo daidai. Suna ta sha'aninsu cikin gidan, da yake kowa ranar yana gida. Shi ma ranar bai samu shigowa ba saboda wani ɗaurin aure mai muhimmanci da aka gayyace sa, wanda ya haɗuwarsa da aminansa da sai satin ya dawo Najeriya, tare da matarsa da ta tattara ta bi sa can. Suka daidaito tunda ta samu ta rabu da masifar rayuwarta, wato Amal idon Naira. Da farko SSG ya so nuna ɓacin rai da fushinsa a kan Aƙil Asad ɗin, amma sam Aƙil Asad bai ma ba da fuskar da za a yi maganar iyalinsa da wani ba, don ba zai iya ba da fuskar da Hayatu ɗin zai alaƙanta kansa da matarsa ba, ko da a gurin ba da bayani ne. Don haka kwata-kwata ya ƙi nuna akwai wani abu daban bayan asalin alaƙarsu da amintarsu, wanda ya sa Hayatu duk yadda ya so a yi dawo da bayani dole ya haƙura, ya bar maganar, saboda Aƙil da bai nuna akwai wani abin ba bayan abotarsu. Da haka ya haƙura ya bar wa Allah tunda ya shirya da matarsa, amma kuma ba ya jin ya fasa ƙara auren tunda ya yi niyya zai samu tasa shi ma dai kamar Amal ɗin. Bai samu kansa ba sai dare shi ma. Don haka ta waya ya yi magana da maminsa kawai, sai kuma mutuniyar ita ma, da yake ya san ba ta masa magana ko ta waya, don haka text ya yi mata kamar yadda ya saba. Washegari ya zo da safe kafin ya wuce wani taron Musulunci da aka gayyace sa a ranar. Amma ba ta tashi ba tana barci. Don haka ko ranar ba su haɗu ba sai da aka kwana 2. Duk ba sa haɗuwa, sai dai ta waya safe, rana, dare da yake jin lafiyarta da kewarta. A kwana biyun ta ɗan sauya saboda hutawar da take yi sosai, daga barci sai cin abinci. Ranar Talata bayan ta dawo makaranta da yamma, sai da ta yi barci ta huta ta yi wanka da sallar magariba. Ta fito ta zauna cin abincin dare, tana zama sai ga shi ya shigo falon. Ƙamshi ne ya haɗu a falon, ita ta fara ankara da zuwan nasa. Idanuwansa da ya zuba mata yana bin ta da su ya sa jikinta neman mutuwa. Tana ɗan ɗauke idonta daga nasa tana jin abincin na kasa shiga. Ci kawai take yi ba ta wani ganewa. Bai ƙaraso falon ba ya yi zamansa don ba ya buƙatar dinner, a ƙoshensa yake, don azumi ma ya yi a ranar. Jin ta yi ta ƙoshi amma kuma ta kasa tashi saboda babu wanda ya gama. Ganin ta gama Hajiya Zainab ta kalle ta ta ce, "Amal, ki kawo min ruwa wanda bai yi sanyin wannan ba tun da kin gama. Wannan ya yi sanyi, Bilkisu ta ƙi daina ba mu ruwan sanyi sosai har yanzu." Rintsa ido ta yi saboda tsoron isa falon ba kowa a can. Saboda idan ba ita da take saiti da ƙofar falon ba babu ma wanda ya san ya zo, sai sun gama sun fito za su san ya zo. Miƙewa ta yi a hankali ta fita ta shige kicin. Ta ɗauko ruwan ta fito. Ga mamakin ta bai taso daga inda yake ba har ta wuce ta kai wa Momi ruwan. Idanuwansa kawai yake bin ta da su, tana jin su a jikinta kamar za ta harɗe ta faɗi. Sallama ta yi musu don yanzu da wuri take shigewa, ta fice ta nufi hanyar hayewa sama. Amma ko isa saman ba ta yi ba ya kira asalin sunanta da ya sa ta tsayawa cak. Zuciyarta na harbawa da ƙarfi a duk lokacin da zai kira ta da asalin Maryamu ɗinta, wanda bayan shi duk duniya babu mai kiranta da haka. Sunan ma idan ba da ya bayyana rayuwarsu ba, ba ta san tana da wani asalin sunan ba.
A hankali ya kama hannunta ya ja ta zuwa saman da kansa har cikin ɗakinta suka shige. Ya turo ƙofar yana shinshina ta ya ce, "Ganina ya sa kika kasa cin abincin?" Ɓata fuska ta yi tana cewa a'a ba tare da ta san ta faɗa ɗin ba. Ruwan da ke gefen gadonta ya ɗauka ya buɗe ya ɗora mata a baki.
Ta fara sha babu musu, saboda ya lura ba ta sha ruwa ba bayan gama cin abincin da ta yi. Ruwan take sha a hankali. Tana gama sha ya rufe ya ajiye ya saka hannu yana goge mata wanda suka zubar mata har cikin ƙirjinta. Kallonta yake yi yana jin kewarta saboda kusan kwana 5 kenan ba su ga juna ba. Hijabinta ya saka mata tare da jan ta cikin natsuwa suka fito. Ba tsoro ba shakka ya ja ta har ƙasa. Suka fice ba tare da kowa ya gansu ba bare sanin ficewar tasu. Daman shi ne ya kawo kansa, don haka ya ja su suka bar gidan. Ita kanta yau ba ta tsaya wahalar da kansa musawa ba, saboda idan ma ba su bar gidan ba ta san zai iya yin abin da zai sa ta kunyar familinta a gidan. Suna isa gidan karatu a falonsa suka yada zango. Sai da ya gama rikita su suka gama tarwatsa pillows ɗin da ke falon, kafin suka ƙarasa ɗakinsa a can ma sai da suka gama yamutsa gadon kafin komai ya lafa. Wannan karon ita ce wani bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Ganin ta yi barci sai ya ƙyale ta bai tada ta ba, ya je ya wanka ya yi shirin baccinsa. Da asuba a gigice ta tashi ganin inda take. Take ta fara hawaye, ya samu ya rarrashe ta ta yi sallah gari na fara haske kaɗan. Ta ɗaga masa hankali ya maida ta gida. Bata bari ya shigo gate da motarsa ba a waje ya fakin suka shigo da ƙafa. Securities na masa barka da asuba. Ya amsa kai tsaye yana wucewa cikin raka matarsa. A bakin ƙofar falo ta ce ya koma. Sai da ya kuma kissing bakinta a hankali kafin ya sake ta ya juya. Ta kira Bilkisu a waya ta buɗe mata ƙofar ta wuce sama da sauri tana zuwa ta shige ɗakinta. Ta kwanta sai barci. Washegari babu wanda ko da wasa ya fahimci ba a gidan ta kwana ba. Bayan Bilkisu da ke ganin ikon Allah abin da ya fi ƙarfinta. Ranar ma hakan ce da daddare ya zo ya fice da ita bayan Momi ta shige. Siddi kuma tana kicin tare da Bilkisu da ta saka aikin gasa mata kek. Kamar yadda ya dawo da ita jiyan haka ya dawo da ita a yau. Amma yau ma har sun yi latti, kaɗan ya rage ba su haɗu da Uncle Lulu da ya fita yau ɗin tun da safe ba. A kwanakin komawa yana raba kwana a tsakaninta da Bilkisu. Ba tare da Bilkisu ɗin ta ma tsaya ta fahimci duk bayan kwana 2 baya kwana a gida ba. Haka ma Amal da ta manta ga baki ɗaya da yana da wata matar. Ana cikin hakan ya yi tafiyar da za ta ɗauke sa kusan sati 2 ko 3 ma. Ranar da zai tafi a can suka kwana. Daga can makaranta ya ajiye ta. Ko da kowa ya farka ba ta gida Bilkisu ta ce musu ta wuce makaranta tun da safe. Da yake exam suke yi. Yana ajiye ta airport suka wuce shi da Al'amin. Ahmed ya kai su ya koma makaranta jiranta. Ƙarfe 3 ta fito makarantar suka dawo gida. Wanka kawai ta yi ta ci abinci ta kwanta saboda ɗan zazzaɓin da take ji tun shekaran jiya sama-sama. Ko da maraice ya yi jikinta ya yi zafi sosai. Haka ta ɗan daure aka ba ta magani ta sha. Hankalin Momi tashi ya yi saboda lura da wata ya ƙare. Ciwon mararta ne na period zai zo wannan karon ma kamar ta gota har da kusan sati ɗaya. Mamakin lamarin Momi ta yi, amma dai ganin ta fara zazzaɓin mai zafi, sai ta san ciwon ne zai zo. A sukwane ta wuni kwance, haka ma washegari ta tashi da zazzaɓin. Da yake sun saba da ciwon nata sai aka ci gaba da bata maganin da take sha. Hakan sai ya fara sa ta ciwon mara a hankali. Ba tare da ita ma ta yi wani tunanin ba, ta ɗauka period ɗin ne zai zo. Don har ta manta da ciwon nata da ta ga lokaci ya wuce ba ta yi period ɗin ba ma kwata-kwata. Haka kawai Bilkisu ta zo wa su Umma a waya ta tsaya saboda gabaki ɗaya ta tattara zancen lamarin mijinta da aurensa ta watsar. Ta mai da hankali gurin rayuwar matan manya da suke yi ita da ƙawayenta. Su Nafi da ta dawo suka sake ɗinkewa abinsu. Ganin kowa ya watsar da ƙwallon mangwaro ya
huta da ƙuda. Ita Nafi tana sane da Aƙil Asad yana tare da aurensa da Amal bai rabu ba. Amma ta ƙi faɗa wa Bilkisu ɗin saboda kada ta yi rigima auren ya mutu ta san Amal na rabuwa da aure wallahi Allah ne kawai zai hana mijinta aurenta.
Don haka ta zaɓi yin shiru tana sake ɗora Bilkisu ɗin a hanyoyin da ba ma za ta san akwai auren ba bare ta yi wani yunƙurin. Umma babu safiyar da ba ta ɗebe wa Bilkisu a kan wawanci da haukanta. Ga shi su ma yanzu suna ji suna gani Aƙil yake ƙin kwana a gida wasu lokutan, wanda su ne kaɗai suka san inda ake ganin shi. Ba damar magana, sai dai ido da ƙuna a zuci, wanda ya fi komai ciwo. Hajiya Maryama kuwa ganin da gaske suna zaune za su iya samun mugun labarin sabuwar haɗin zuri'a da Zainab, da haka ta fara ɗaga wa Bilkisu hankali a kan sake haihuwa. Saboda daman can dan ana zaune ƙalau ne ba ta maganar a sake. Amma har cikin ranta 'ya'ya take son Aƙil ya haifa masu yawa, tunda ita shi kaɗai ne, ita ma ita kaɗai ce a gun ummanta. Gwara shi ya hayayyafo da yawa tunda akwai arziki mai yawa wanda ko 'ya'yansa ba za su yi talauci ba, da yardar Allah. Haka ma shi kansa yana da masifar son yara tunda sun gani tun haihuwar Zainab da ta yi ta Amal ɗin ya bi ya rikice. Bilkisu ganin masifar da suka ɓullo mata da ita ta maganar haihuwa ba arziki ido a rufe, gabaki ɗaya sun sauya mata. Don ita Umma har da maganar daren farkon nan tana ranta, ta kasa cirewa. A ce matar da suka kawo masa babu wani motsi salin alin, amma 'yar karuwa an zo ana ta neman maɗinka da likitoci, har da su gashe-gashe. Don haka akwai zance a ƙasa tsakaninta da uwar Bilkisu idan ta koma Cameroon. Ba ta yarda da su ba, rufa-rufa suka yi mata aka ba ta ta aura wa jikanta. Bilkisu da Mufida da ta ji abin da suke wa mahaifiyarta bin su suka rinƙa yi da magana. Bilkisu babu ranar da ba ta ɗebe wa tsufan Umman Cameroon albarka. Tana fatan ta tattara ta koma Cameroon saboda ita ce mahaɗin komai. Abu na farko da ya sake biyowa bayan zazzaɓinta shi ne yawan baccinta. Ga zazzaɓi koyaushe mai ƙarfi ga yawan bacci. Sai kuma ɗan ciwon marar ga shi period ɗin ya ƙi zuwa. Hankalin Hajiya Zainab fara tashi ya yi a kan ciwon. Duk da hankali ko tunaninta bai taɓa zuwa kan wani tunanin wani abu mai kama da wani abin ba Amal za ta iya aikatawa. Ita kanta Amal ɗin ganin lamarin na neman ja mata attention ɗin Momin sosai. Saboda abin da ta fara magana shi ne mai yasa wannan karon babu wannan ciwon marar kwata-kwata. Saboda ɗan wannan da take yi ba ma ciwo ba ne a kan wanda ta saba. Tashin hankali ta shiga, saboda sanin mai yasa ba ta yi ciwon marar ba kamar yadda ya faɗa mata. Ai ba za ta ƙara ba a yanzu. Kasa ƙarasa tunanin ta yi sai ta aro ƙarfin halin gaske ta ɗora wa kanta ƙarfin danne ciwon. Asibiti Momi ta ce za su je a washegari. Don haka cikin mummunan yanayi tsoro da tashin hankali da kunyar su je asibitin, a ce an yi wani abin da ita ne shi ya sa ta daina ciwon mara. Da wane ido za ta kalli Mominta da familinta, musamman idan suka ji wanda ya yi wani abin da ita. Kasa ɗaukar ta bacci ya yi duk yadda kuwa take da tsananin bacci a kwanakin. Da kanta ya take cikin tashin hankali da fargabar wayewar gari. Kuka ta fashe da shi tana rufe idanuwanta, don ba ta taɓa tunanin akwai dalili a kusa ba wanda zai sa a iya ganewa. Fatanta Allah ya kawo dalilin da zai hana su zuwa asibiti har a je a ji wani abin. Ta yi idan ma an ce tabbas za ta yi kai tsaye saboda ba za ta yarda da wannan zancen ba. Sai guraren asuba bacci ya ɗauke ta da ciwon kai mai ɗan tsanani. Ba ta fi awa 2 tana baccin ba ta farka tana duba agogo. Ta ga 8 saura. Don haka ta tashi ta sauko gadon kanta na sake tsananta mata ciwo ta nufi toilet. Brush da wanka ta yo tana fitowa ta shirya cikin doguwar abaya blue. Ta fice gidan. Kowa ma bai tashi ba. Daman ta kira Ahmed tana fitowa suka wuce makaranta. Saboda tun da suka kammala exam har aka yi guntun hutun aka dawo ba ta je ba. Tana fama da kanta. Yanzu ne aka dawo, don haka ba wai ma an gama dawowa hutun ba ne. Don haka babu wani karatu sosai ko mutane sosai da suka dawo. Ita kanta ba ta fara zuwa da wuri idan aka dawo hutu, amma yanzu ba yadda ta iya ne. Tana cikin tsananin hali na damuwa da tashin hankalin Momi da za su asibiti a yau ɗin, shi ya sa ta gudo. A mota ta yi zamanta tun da suka iso makarantar, a hakan bacci ya ɗauke ta. Ahmad sai ya fita motar ya bar mata ita a kunne saboda AC. Ta sha baccinta tsawon lokaci kafin kiran Momi ya farkar da ita.
Da kuma yunwa da zazzaɓi mai ƙarfi da ya sake sauko mata. Cikin faɗa sosai Momin ke tambayar ta tana ina. Ɗan daidaita muryarta ta yi ta sanar mata tana makaranta. Kiranta aka yi a kan akwai lecture ɗin da za su yi mai muhimmanci da safen. Rasa abin faɗa Momin ta yi saboda takaici, sai kawai ta kashe wayar tana cewa, neman lafiyar taki ma sai an rinƙa bin ki ana rarrashi. Ajiyar zuciya Amal ta sake saki jikinta na sanyi. Saboda duk abin da Mominta ta ce ta yi shi, shi take yi. Ba sa tsallake maganarta. Duk freedom da rayuwar 'yancin da suke yi ba takura ba saka ido, to suna da tarbiyyar da ta ba su shi ne ba sa da rashin kunya ko gadara, tare da raini ga wanda suka san manyansu ne, musamman ita da take mahaifiyarsu. Amma ita yau ga ta a tsaka mai wuya na wannan yanayi da ya same ta. Wallahi ba ta san ta yaya za ta iya ɓullo ko shiga gidansu ba idan aka san me ta yi ta daina ciwon mara ɗin. Me za ta ce a kan Aƙil Asad ɗin, wanda ko gaisawa ba a san suna yi ba, bare kallon juna har irin wannan abin ya shiga. Wallahi musawa za ta yi, duk likita ta ba da tabbacin cewa ƙilan ta yi sex ne ta daina. Fitowa makaranta suka yi ta ce su je gidan cin abinci. Suna zuwa shi ne ya shiga yo mata oda na abincinsu da Aƙil Asad ya koya mata ci, saboda a can kawai ake siyo musu abinci. Brown spaghetti sauce ɗinsu take so sosai, kamar maita. Kusan duk suna tare sai an siyo mata, duk da ba ta taɓa faɗa ba. Amma yadda take cin ta yanayinta yana nuna yadda take jin daɗin cin. Suna barowa kai tsaye makaranta suka koma, a can ta ci abincin ko gamawa ba ta yi ba yau ɗin sai amai ya biyo baya. Saboda ba a haka ta saba cin ta ba. To masu saurare, bari mu dakata.